Idan wani shi an saɓa masa ya ce zai ɗauki doka a hannunsa. Tun da ke da akwai inda in ya kai za a yi masa adalci, to ya je ya kai magana can.
A ƙarshe dai Dr. Aminu Sagagi ya ce matuƙar manoma da makiyaya za su mutunta sana'o'in junansu da kuma kiyaye dokokin ƙungiyoyinsu, to babu shakka matsalar rikicin manoma da makiyaya zai zama tarihi a ƙasar nan. Zainab Adam Yusuf, labaran Himma.
To madalla, an gaida Zainab Adam Yusuf da wannan rahoto nata. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya tabbatar wa mazauna karkara cewa gwamnatinsa ta himmatu wajen ganin ta kawo ci gaba a duk sassan babban birnin, musamman ga al'ummar da ke rayuwa a birnin. Da yake jawabi yayin bikin ƙaddamar da aikin hanyar da ta haɗa da ɗaki biyu, Utako, Jabi da Wuye mai tsawon kilomita 1.7, Wike ya yi alƙawarin cewa nan ba da daɗewa ba yankunan karkara za su samu sauyin rayuwa. Wike ya gode wa shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa bayar da gudunmawa ga ci gaba a cikin tsarin tafiyar mulkin na Abuja da kewayen ƙarƙashin jagorancinsa. Kazalika Wike ya bayyana shirinsa na fasalin tsofaffin unguwanni a babban birnin, wanda zai fara da yankin Garki ta ɗaya don daidaita taswirar zuwa ta zamani. To kada ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne daga nan Himma Radio, alfaharin manoma, alfaharin mu baki ɗaya, mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta adireshin mu na yanar gizo a www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukan mu na sada zumunta a Facebook, TikTok, YouTube har ma da Instagram da Telegram a Himma Radio 91.1 FM. Ku dakace mu. To da fatan za a yi mana afuwa sakamakon kutsen da muka samu. Ɗan takarar gwamnatin jihar Oyo na zaɓen shekarar 2023, Joshua Olukayode, ya shawarci 'yan Najeriya da su rungumi noma a matsayin mafita daga halin matsin tattalin arzikin da ƙasar nan ke ciki. Ya bayar da shawarar ne a lokacin da yake ƙaddamar da wani shiri na ƙarfafa gwiwar matasa marasa aikin yi a jihar, wanda zai samar da ayyukan yi ga jama'a da kuma bunƙasa wato hanyoyin samar da abinci mai gina jiki cikin sauƙi da kuma dawo da martabar noma da samar da abinci. Ya zuwa wato yanzu haka dai gwamnan jihar Oyo ya ɗauki gaɓar baiwa manoma rance don sauƙaƙa buƙatun kayan noma ƙarƙashin shirin Agriculture Credit Cooperation of Oyo State. Shugaban ƙungiyar Sheikh Taofiq ya ce gwamnan jihar Seyi Makinde ya amince da sanya shugabannin ƙungiyoyin noma a cikin tsarin, wanda zai kawo sauƙi wajen isar da saƙo da ake da buƙata don yin noma da su wato a kan lokaci, inda ya buƙaci waɗanda suka karɓi lamunin bankuna a baya da su wato don yin noma da su fara biyan bashin su wato don su samu damar karɓar wani bashin a nan gaba. A ci gaba da kawo muku rahotonmu na farashin kayan masarufi, a yau ma wakiliyarmu Ruƙayya Sani Abdullahi na ɗauke da rahoto akan yadda farashin yake kasancewa a wannan rana. Ga kuma yadda farashin namu ya kasance.
Muka saba kawo muku farashin kayan masarufi a kowace rana. A yau ma mun kai ziyara kasuwar Janguza da ke ƙaramar hukumar Doguwa a nan jihar Kano. Kuma mun samu damar zantawa da ciyaman na kasuwar, wato Muhammad Sani, inda ya sanar da mu yadda kayan masarufin suke a wannan kasuwa.
Kayan mu dai muna saida shi tumatir yanzu ya ɗan fara ƙara kuɗi, shine 15,000 babban kwando, kwano ₦700. Sai kuma taro 25,000 ƙaramin buhu, babba kuma 40,000, kwano shi kuma ₦2,000, wani waje 1,700 ake sayarwa. Tattasai 50,000 shi 1,500.
Shi kuma ɓangaren alayyahu shi kuma babban ɗaurinsa ₦3,000 ne. Akwai kuma albasa buhunta ₦100,000, kwano 2,500. Da kuma waken suya ₦70,000 buhu, kwanonsa yanzu ana sayar shi 2,500, wani waje 2,300. Wake ya sauka ya koma ₦110,000, 100,000. Kwanon wani waje ana sayar da shi 3,000, wani waje 3,500. Akwai kuma alkama 140,000, wani waje 130,000. Kwanonta akwai inda ake sayarwa 3,000, wani waje 3,200. Sai ɓangaren masara kuma ₦1,400 da 300 kwano, buhunta ana sayarwa 55,000. Akwai kuma ɓangaren wannan da suna gero, buhunsa ana sayarwa ₦60,000, kwanonsa ₦2,000 wani waje, wani waje ana sayarwa 1,800.
Yadda farashin kayan masarufin na wannan rana ya kasance kenan. Sai ku ci gaba da bibiyar mu don ci gaba da kawo muku yadda farashin yake kasancewa a kasuwannin da ke kasuwancin amfanin gona. Ruƙayya Sani Abdullahi a labaran Himma.
To madalla, an gaida Ruƙayya Sani Abdullahi da wannan rahoto nata kan farashi. Daga ƙetare kuwa, cibiyar wato kiwon lafiyar duniya ta Jami'ar Johns Hopkins da ofishin jakadancin Amurka da gidauniyar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya za su gudanar da taron noma da raya abinci a ranakun 27 da 28 ga watan Oktoba shekarar nan da muke ciki. Taron, wanda zai gudana a cibiyar Johns Hopkins Bloomberg da wato da ke Washington a ƙasar Amurka, zai tattaro ayyukan noma da samar da abinci da masana wato muhalli don tattaunawa kan sabbin tsare-tsare a fannin noma da tallafawa lafiyar manoma na duniya da zai gudana. Mahalarta taron za su tattauna mafita a fannin noman abinci mai gina jiki da ɗorewar wato da ɗorewa don gina kyakkyawar makoma ga tsarin noma. To labaran na zuwa to da haka ne kuma labaran Himma na wannan lokaci ya kammala, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zargi gwamnatocin baya da yin watsi da harkar kiwo a ƙasar nan. Wani jigo a jihar Oyo ya buƙaci 'yan Najeriya da su rungumi noma a matsayin mafita daga halin matsi da ake ciki. Daga ƙetare kuwa, kun ji cewa cibiyar kiwon lafiyar duniya ta Jami'ar Johns Hopkins da ofishin jakadancin Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya za su gudanar da taron noma da abinci a cikin mako mai zuwa. Sannan kuma kun ji mu ɗauke da rahoton yanayi, tasirinsa ga amfanin gona, rahoto na musamman akan rikicin manoma da makiyaya, har ma da rahoton mu na farashi, duk a cikin labaran da kuka saurara na wannan rana. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu ta adireshin mu na yanar gizo a www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukan mu na sada zumunta a Facebook, TikTok, YouTube, Instagram har ma da Telegram a Himma Radio TV 91.1 FM. A madadin 'yan uwa abokan aiki na sashen labarai, musamman Sumayya Abdullahi da Zainab Adam Yusuf da suka taimaka wajen tattaruwar labaran. Ashiru Umar ne editan da ya tace labaran. Sunusi Abdulrahman Ɗantarata kuma ya sada ni da ku ta shafukanmu na sada zumunta. Sunana Saudat Idris Abdullahi Miyar sashi nake cewa ai sallar Juma'a lafiya.